Ya kike?
Lafiya lau. Ya office ɗin to?
Masha Allah.
Na ga na yi maka text a WhatsApp kuma ka duba ba kamar reply ba.
Na duba ai na gani. Na ga it's not that important ne, shi yasa ban miki reply ba.
Ban gane it's not important ba. Magana ne fa akan bikin mu, ka sani. Maganan event ɗin nan, kaga hall ɗin nan har yanzu ba a kama ba.
A kin ga, dan Allah dakata. Idan ma ya kama za a yi wannan abin na event ɗin nan, gaskiya ba zan iya affording abin da ya fice 50,000 ba.
Wait, wait. Amma dai you are joking ko, right? Ka ce min da Allah da wasa kake yi.
Kin ga, dan Allah, I will get back to you, shikenan.
Zai kashe wa ko? Assalamu alaikum.
Love, how far? How are you?
I'm sweetheart. To yanzu ne abin ɓacin rai, magana ne fa guda ɗaya. Don Allah yanzu ka ga bikin nan duka duka 5 days ya rage. Amma har yanzu ba mu gama tsayar da maganan event ɗin nan ba.
To shine na gaya miki, abin da zai yi, shi zai yi. Ni ina neman macen da za mu zauna, wanda za mu fuskanci juna ne. Ba wai ki fiye fancy things na rayuwa ba.
Haba babe, da Allah in ma wasa kake ka bari dan Allah. Gaba ɗaya kaina ya fara ciwo.
Kai ma ka san yanayin rayuwa yanzu, komai ya riga ya tsada. Sai har ma za a yi maka ce a karɓi all 50,000. Ba zai yiwu ba. Ina za ka samu all 50,000 yanzu?
Yanzu ki ba kya so a yi abin nan kenan? Abin da yake so ki gaya miki.
Maganan bai kai haka ba.
Ƙawata. Ƙawata. My dream? Wai me nake gani ne haka?
Ke ba ke kika ce ba kya son wanda su sai lalle mai kuɗi wanda zai kashe mai kuɗi a duniya?
Wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Ba zan taɓa ƙyale ku a tare ba wallahi.